Faɗakar da al'umma, kowa na yabawa.
Da farko za na sa makagina.
Alwahda Afirka TV.
Sarkin da shi yayi raina.
Alwahda Afirka TV.
Sai salatukan ma'aikina.
Alwahda Afirka TV.
والعليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا وحبيب إله رب العالمين أبو القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, barkanmu da sake saduwa da ku, barkanmu da sake saduwa da ku a wata sabon shiri a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A yau da dan Allah za mu kawo muku asrar ne na Ayatul Kursiyu. Ayatul Kursiyu, kamar yadda muka sani, tana daga cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma, kuma ta keɓanta da ambato. Ya zo a ruwayoyi cewa Annabi ya ambaci matsayinta, kamar wato wancan hadisin da yake cewa duk wanda yake karanta ta ƙarshen kowane sallah, to babu abin da zai hana shiga aljanna sai dai mutuwa. Ayatul Kursi tana da asrar, amma saboda kada bidiyon mai tsawo, za mu takaitu ne mu kawo muku sirrin Ayatul Kursi guda uku, yadda za a yi amfani da ita a fa'idantu da wa'annan sirri. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo, za mu kawo muku bayanin dalla-dalla. Amma kafin mu shiga kai tsaye a cikin shirin, kamar yadda muka saba, muna roƙon arzikinku da ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sai ku danna mana subscribe. Za ga alaman ƙararrawa ya fito, shi ma ku danna shi, ku danna inda aka rubuta all. A wannan zai ba da dama idan mun yi wani sabon shiri a sanar da ku. Rashin danna mana subscribe yana iya sanya wato mu yi wani abu mai muhimmanci mai amfanarwa ya kasance ba ku samu sanarwan ba. Kar ku manta ku sharing wannan bidiyo, kowa ya amfana. Kuma kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. A asrar da za mu yi bayani na Ayatul Kursiyu, kamar yadda na faɗa, guda uku ce kacal. Guda uku ne kacal za mu ambata a wannan bidiyo din. Sirri na farko shine yadda ake amfani da Ayatul Kursi wajen ƙulla soyayya. Sirri na biyu da za mu yi bayani a wannan bidiyo shine yadda za a yi amfani da Ayatul Kursiyu wajen samun biyan kowace irin buƙata. Sai kuma sirri na uku, wanda ita ce sirri na ƙarshe, shine yadda za a karanta Ayatul Kursiyu domin samun farko, wato yadda ake amfani da Ayatul Kursiyu wajen ƙulla soyayya kuwa. Kamar yadda muka sani, ana yawan samun matsala da ƙarancin soyayya tsakanin miji da mata. Haka ko kuma wajen ɓangaren mutum na neman aure, akan samu ƙarancin soyayya ko daga ɓangaren mijin ko ɓangaren matan. To amma mu za mu fi emphasizing, wato za mu fi mai da hankali ne a tsakanin miji da mata, saboda muna son mu ƙara ƙarfafa zamantakewan aure da kuma raya sunan manzo Allah. Mun sani a musulunci saki halas ne wanda Allah baya so. To shi yasa mun fi son mu ga soyayya na ɗamfaruwa tsakanin miji da mata, wanda yake soyayya na halas ne ba na haram ba, ma'ana babu shirka, babu kauce hanya a ciki. A'a, roƙon Allah ne yadda za ku samu fahimta da ƙaunan juna a tsakani ba tare da an ƙetar iyaka ba. To ya ki haɗa wannan sirri shine ga wanda yake fuskantar matsala, matan da take fuskantar matsala, mijinta na ƙarancin sonta, ana tofa Ayatul Kursi kafa 41 a ruwa a ba wannan mijin ya sha, da izinin Allah zai dawo yana ƙaunanta inda baya ƙaunanta sosai, ko kuma yana bin matan waje. Haka kuma idan kai ne matarka take tana ƙarancin sonka, ba ta maka biyayya, ba ta kyautata ma, tana cutar da kai, ka karanta Ayatul Kursi kafa 41, ka tofa ruwa ka bata ta sha. Wayannan addu'o'i da kuke ganin muna ba ku mujarrabai ne, illa iyaka samun biyan buƙata yana danganta ne daga mu.
Duk wanda yake addu'a zuciyan shi baya inda yake addu'a, yana iya rasa samun biyan buƙata. Haka kuma wanda yake addu'a yana mummunan zato, ma'ana yana jin kaman ba za a biya masa buƙata ba, zai iya rasa biyan buƙata. Haka kuma wanda yake da irin zunubai masu girma, irin haƙoƙin mutane ko haƙƙin iyaye, bai biyayya ko bai sada zumunci, yana iya rashin biyan buƙata. Amma tabbas wannan addu'a ana samun ijaba. Sai sirri na biyu shine a wato ɓangaren samun biyan kowace buƙata, yadda ake amfani da Ayatul Kursiyu. Akan karanta Ayatul Kursiyu kafa 41, a roƙi Allah da niyya ci buƙata, wato ka faɗi bukatan da kake so, kowace iri ce. Wato duk lokacin da wata buƙata mai muhimmanci ta bijiro ma, kana son Allah ya baka wannan buƙata, ka karanta Ayatul Kursiyu kafa 41 ka roƙi Allah. Amma ana ƙarfafa cewa in son samu ne a karanta Ayatul Kursi a sa'atul gafalati. Wace lokaci ne ake kira sa'atul gafalati? Shine a gab da faduwar rana, wato ranar Juma'a, lokacin da ake gab da rana ta faɗi, wato kusantowar sallar magaruba. Wannan lokaci tabbas inda za ka yi wannan addu'a kana da buƙata mai abin nan mai muhimmanci, za ka samu biyan bukatan da gaggawa. Amma ba ana cewa ba za ka iya yi a wani lokaci ba ne. To sai kuma magana na ƙarshe, wanda a sirrin Ayatul Kursi na ƙarshe da za mu yi bayani saboda kada bidiyon ya yi tsawo, shine ya za ka yi ka samu kariya a duk lokacin da kake miyagun mafalkai, kake ganin makiya sun ma dandazo suna ƙoƙarin ganin bayanka, ko ana ƙulla ma shari nan da can. Makiyan nan aljanu ne ko mayu ko kuma kowace irin matsala, in dai makiya sun ma yawa, kana son Allah ya kare ka, to yadda ake amfani da Ayatul Kursi a nan shine ka karanta Ayatul Kursi 41 da niyan Allah Ta'ala ya kare ka. Idan kina mugun mafalkai ko kana yawan mugun mafalkai na makiya, ka lazanci karanta Ayatul Kursi 41 bayan sallan isha'i, ma'ana kafin ka je ka kwanta bacci kenan. Da izinin Allah za ka kasance cikin kariyan Allah har gari ya waye. Wannan abubuwan da muka ambata sirrori ne daga cikin sirrorin Ayatul Kursi, suna da yawan gaske, amma za mu takaitu da wannan. Da fatan za ku ji daɗin shi, za ku amfana da shi. Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi, ku kasance cikin ƙoshin lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.